An ce shugaban ƙasa ya ce 'yan Najeriya su yafe masa. To wallahi tun yanzu ka shiga tanadinka, ka daina ka tanadi rashin husuma da 'yan Najeriya. Domin ga wannan hadisi. Domin tun yanzu menene ai ba zancen a yafe maka ba ne. Zancen ka ba ma mai haƙƙi haƙƙinsa. Ka ba ma mai haƙƙi haƙƙinsa. Ofis da Allah ya baka, da Allah ya ce ka yi rahama, kai rahama. Suna cewa koyaushe muna faɗa a nan cewa shugabanni in suka ce a yi musu addu'a kan Allah ya ba su nasara, muka ce to ai tuni Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'ar mu kawai a ɗauraya ce, amma addu'a tuni ta riga ta gabata ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wanda duk ya jibinci al'amarin al'ummata ya tausasa musu, Allah ka tausasa masa. Wanda duk ya jibinci al'amarin al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Saboda haka kowa fa wannan husuma tana gabansa, da kai da matarka sai an saki. Da kai da matarka, eh, sai an sake, sai an sake shari'a. Da malami da 'yan makaranta, da shugaba da mabiya, da mai kanti da yaron kanti, da ma'aikata da leburorinsa, kowa. Har shi yasa Allah ya yi umumi, thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Jama'a, kun ga gaskiyar Alqur'ani? Akwai gaskiya wadda tafi wannan? Sannan za ku yi husuma a gaban Ubangijinku. Wannan hakikatan haka yake, kuma wannan ba shine adalci ba. Dan sau da yawa mutane suna ganin in aka yi ta anan an sha, in ta kai Supreme Court sai dai ana ce Allah ya isa. To ai kaga tunda ana Allah ya isa, an san inda rabbikum tahtasimun, za a yi husuma gaban Ubangiji. To muna roƙonka Allah maɗaukakin sarki ka sanya Alƙur'ani ya zamanto hujja a gare mu, kar ka sanya shi ya zamanto.